Ina ganin kamar zan fara son ki.
Na gode da jin daɗin wannan kalmar da ka faɗa a zuciyata.
Haka ne, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kuɗi nake so a hannunki domin ina da wata muhimmiyar buƙata da ya kamata in yi da su.
Babu kuɗi a hannuna, amma don Allah ka yi haƙuri. Zan ɗauko sarƙana na gwal in baka a madadin kuɗin.
Kai, gaskiya na ji daɗi kuma na gode sosai.
Na ji daɗi sosai masoyina na kaina. Bari na je na ɗauko maka.
No baby na, kwantar da hankalinki. Ina mai tabbatar miki cewa na bi hanyoyin da ya kamata in bi kuma nan da awa 1 kuɗin nan za su zo insha Allah zan kawo miki. No, ni fa na faɗa miki, ki kwantar da hankalinki. Kawai wani abu ne yanzu zan je a shi kuɗin shi in kawo miki. To shi kenan sai kin ji ni. Kin dawo Lubna?
Na dawo. Ga su.
Wow. Na gode sosai Lubna.
Na gode masoyina na kaina.
To shikenan Lubna. Ina ganin kamar ni zan wuce.
Yawa ƙawata. Kin gani kin san me yasa na kirawo ki? Albishirinki. Na kirawo ki ne in faɗa miki cewa na samu kuɗin da za mu yi aure da Mahmud.
Haba ƙawata, na gaya miki kin ƙi ki ji. Yanzu ke za ki nemo kuɗin da namiji zai aure ki? Ta yaya namiji zai ga darajar ki?
Kin ga dakata ƙawata. In ba kya goyon baya ne kawai ki faɗa min.
Ina goyon baya, Allah ya taimaka.
Lubna, lokaci fa yayi da ya kamata a ce ki daina bibiyar rayuwata, ki daina matsa min. Ya kamata ki fahimci wani abu wanda baki sani ba. Tuntuni na daɗe da tsanarki, wanda ma yake son ki na tsane shi. So ya kamata a ce ki huta ma rayuwarki, ki ƙyale ni in yi rayuwata.
Ban taɓa tunanin zan samu waɗannan kalmomin daga bakinka ba. Yanzu wannan shine tukuicin da za ka yi wa zuciyata? Babu komai. Da zan iya goge sanka a cikin zuciyata, da na goge. Amma babban ƙalubalen ba zan iya ba.
Kina ji na? Abin da nake so da ke shine, tunda na gaya miki na gaya miki, kin ki ɗauka. Duk wata shawara da nake baki ba kya ji kuma ba kya ɗauka. Ba ni babu ki. Ki rayuwa kin yi rayuwa ta, kar ki ƙara nuna kin sani ko da a hanya muka haɗu da ke, kin gane? Kuma kar wani abu naki ya ƙara taso miki ki neme ni, ba zan ƙara shiga abin da ya shafi rayuwarki ba. Sannan kuma ki goge ni daga cikin shafin rayuwarki. Ki manta da ni, kar ki ma ƙara tunawa da cewa kin ma taɓa alaƙa da wata makamanciyar ni ɗin nan. Ki manta da ni a rayuwarki.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ta zo, Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyar mu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautatawa rayuwar mu kar ya zama damu.
Lafiya kika wani shige mutane gida?
Yasmin nake nema.
Yasmin, wani Yasmin?
Yasmin dai ɗaya da kika sani, na kira wayarta a kashe ba ta shiga.
Ki je can ki neme ta inda kuka saba haɗuwa. Kawai sai ki zo ki ce min wai kina neman Yasmin? Ni ban san inda take ba, ban ma san ta ba. Maza ki bani waje.
Ke a haka kike ganin zaki samu kuɗi a hannun alazan birni da manyan jami'an gwamnati? To in ma baki shirya ba, to ki sake shiri.
Ban gane ba. Ke fa kika yi alƙawarin za ki taimaka min domin na samu na taimaki mahaifina da 'yan uwana.
To in na yi alkawarin zan taimaka miki ci gaba da taimakon mahaifinki, a haka kike so mu ci gaba da tafiya? To na ji, zan taimaka miki. Amma in kika kuskura kika ƙara maimaita abin da kika yi a baya, gaskiya ni zan fita harkanki.
Kar ki damu, insha Allahu haka ba za ta ƙara faruwa ba, baki da matsala.
Kin tabbata?
Insha Allahu ba za a kuma.
Na ga mace kyakkyawa kamar ki, ga ki da diri. To na rasa me ya je ya afka ki cikin wannan harkar shaye-shayen.
Kaga, ka dakata, ka bani kawai in tafi.
Ke faka faka ma ne na baki ke ki sata kawai eh.
Ka bani kawai abin da na zo karɓa a wurin.
Ba zan hana ki ba. Ni abin tunani nake yi ma ya haka. Amma ke kin nuna damuwar ki ma in yi in baki. Idan na matsa ni ina ganin ma zan iya rage kwastoma.
Bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa.
Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri.
Baba, ina cikin matsala da tashin hankali baba.
Subhanallah.
Na haɗu da wata ƙawata. Duk abin da nake tanadawa, ta kwashe ta gudu da shi. Na neme ta sama da ƙasa ban same ta ba. Na kira wayarta ba ta shiga, na kira na kira a kashe ba ta shiga. Wallahi baba ina cikin tashin hankali.
To ke an banda abinki, wa ya gaya miki ana sauran amincewa da irin waɗannan mutanen? Ai tsintacciyar mage, ai ba ta mage. Sai ki riƙe sirrinki. Yanzu in kin kira ta ba kya samun ta?
Wallahi baba in na kira ta bana samun ta, wayoyinta duk a kashe ne. Na kira na kira ba ta shiga, na kira ba ta shiga.
Kina da lambar ta? Ina jin.
Ina da ita amma ba ta shiga.
Ba ni lambar ta ta. Gani ni wata ko in na kira za ta shiga.
Zan shiga ciki in sha magani na kwanta.
Ha, ba ki da lafiya ne? Wannan wayar ba a kashe.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Ai wayar ba ta shiga.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Wannan waya dai a kashe take.
Ƙawata, muna cin abinci sun burkin tashi kin miƙe kin fita.
Wannan ƙawatawa ne. Wayanta baya shiga tun ɗazu nake ta neman lambanta ba ta tafiya. Na rasa yadda zan yi.
Ke mata miki kenan.
To ni za ta mawa haka? Aiko sai na nuna mata ni cikakke yar bariki ne, na fi ta goge. Aiko sai na tona mata asiri.
Zo mu je mu ci gaba da cin abincin mu nan da anjima kin same ta. Sai ku dora daga inda kuka tsaya.
Ai kuwa idan kika yi haka kin taimake ni, dan duk abin da na tara yana hannunta.
Insha Allah ko za mu nemo ta, kuma ni ne miki alkawari. Zan kuma duk inda ta shiga sai na nemo ta. Ni dai haɗin kanki kawai nake so.
Kar ki damu, insha Allahu zan baki haɗin kai 100%.
To shikenan. Sai mun yi ƙara magana.
Na gode.
Yau.
Baba, magana nake ce maka kayi banza da ni baba. Wai mene maka ne?
To wace magana zan miki? Sai ka ce ke kadai aka kaddara wa talauci. Kullum kika fita kika dawo ke ba ki da wani abin da za a mora a hannunki. Ke bari in gaya miki. Ya kamata ki fahimce ni tun fil azal, ya kamata ki sani ni fa in baka da farcen susa babu abin zan gurgura a jikinka. To me amfanin zama da kai? So shige ta da sai na shigo. Yarinya Allah miki albarka. Hai. Ai ni wannan yarinya Allah ya bani, ai alhamdulillah. Ni fashal da ni ba abin da ya dama, kawai sai dai in ci in sha hankali na kwance. Menene amfanin zama da mutumin da kai ba za ka ƙare shi ba, shi ba zai ƙare da kai ba?
Bakin wuta.
Ke kadai ce talaka? Ubangiji Allah ya miki albarka. Wannan hidima da yake sai ke ma Ubangiji Allah kare ki. Allah kuma ya ba da buɗi akan abubuwan da aka tafi nema. Sai in yi sati dan ₦500 ke ba za ki iya bayarwa ba. Kin zama kawai jangon ke jigumni tagumi a gida. An kiya miki maganar. In kuma duka na zaki ki da kan.
Baba, baba anya ku kai ka haife ni? Anya baba kai ka haife ni? Zuciyata tana gaya min tamkar ba kai ka haife ni ba baba. Baba, dan Allah baba in dai ba kai ka haife ni ba baba, ka gaya min waye mahaifina.
To in ma ku kwanto ke ki daina. Ba ki da wani mahaifi da ya wuce ni. Amma fa a da.
Lokacin da kike da abin da za a karɓa a hannunki. Amma yanzu da babu, to ni ban ga amfaninki ba. In ce ke ƴata ce ta ina? Me nake karuwa da shi a tattare da ke? Duk zaman da muke fa ni dan ina samu da ke ne fa yasa kike a raina nake kula da damuwarki. Amma ba ki da wani abu da zaki amfana mun ke, bari in gaya miki. In dai har ba zan moro wani abu a tare da ke ba, to ki nemi naki uban. In kina tunanin ni ba ubanki ba ne ba, ki gani in zaki samu. Har zaki zo kina gaya mana in gaya miki ubanki, to ni ne nan ubanki, ki daina kokwanto. Amma fa a da ina gaya miki lokacin da ke da farcen susa, yanzu ko tunda ganganci da iskanci ya sa kin je an fiƙe miki farce, to ki gaya min yadda zan riƙa kuma ina nan zan ɗau mataki, za ki ga matakin da zan ɗauka. Wallahi za ki ga matakin da zan ɗauka.
Komai ka shuka wataran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai jawo. Mu shuka alkhairi mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ita zo Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyarmu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautata wa rayuwar mu kar ya zama mun da.
Kin ji abin da ya faru.
Kaɗan daga cikin sharrin duniya. Dama na gaya miki watan wata rana za ki neme ni ki bani labarin duniya. To yanzu ina mahaifin naki?
Ya guje ni saboda ya ce ba na amfana masa komai a yanzu, musamman ma ga rayuwata.
Kai duniya ta zo ƙarshe.
Dalilin da ya sa na kira ki, ina cikin matsala ne, matsalar da ta zame min damuwa a cikin zuciyata. A 'yan kwanakin nan, da ita nake kwana, da ita nake tashi.
Subhanallahi, wani irin matsala ne yake damunki?
Ina da ciki, kuma na rasa wanda ya min wannan cikin. Shi ne babban baƙin cikin da yake damuna.
Wannan ai rainin hankali ne. Ki ce kina da ciki baki san waye miki ba.
Da gaske nake miki, ba zan iya gane waye mun ba, balantana in gane na waye.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin
Ban gane ba na jin magana ba.
Kai saboda Allah ina fa gaya maka ka bi duniya a hankali a matsayina na maƙocinka. Ba zai yiwu ina maƙocinka kuma amininka za ka shiga wani yanayi in ƙyale ka ba, dole sai na baka shawara.
To kai ubana ne kai, ko ko ni yaro ne da za a sani a gaba a ce da ƙafafuna da lafiyata da sauran lokacina a ce ba zan shiga duniya in nemi arziki ba?
Malam Umar, kar ka manta. Baiwa Allah nan da zaka tafi ka batta, haƙƙinta a kanka yake, kuma kar ka manta cinta da shanta duk nauyinsa a kanka yake, kuma kar ka manta fa ilo yarinyar nan fa duk abin da zaka ci ka sha na jin daɗi tana fa taimaka maka.
Bayan nan sanin da kuka yi, amma a yanzu ba abin da nake mora a tattare da ita, ita ma ko ba abin take mora a tattare da ni. So kai taskar Allah fa yawa ne da ita, a banni in matsa, ina gaya maka.
Gaskiya ba zai yi ba, ina ji ina gani in baka ka kama hanya kai tafiyan nan ba Malam Umar.
Dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka saka mun jakata, kar ka sa in yi rana, dan bana son in shiga garin da nake son zuwa cikin dare.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi zan saki.
In ka samu labari a jarida ko a rediyo Allah ya min arziki, ruwanka ne. In kana da buƙatar kai ma ka je ka ci abin zaka ci ka nema. Kai wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka saki.
Sallallahu alaihi wasallam. Tunda ka haɗa ni da manzon Allah na barka, amma Malam Tanko ina so ka sani in dai duniya ce ka ga ta nan ka fi ruwa ka fi ga ruwa jima. In Allah sa da muna nan da kai sai ka zo ka tarar da mu, mu kuma mun gode da arzikin da Allah ya mana, ba inda za mu tafi.
Ba komai, tunda zan zo in da ku. Tunda zan zo in da ku.
Za ka zo ne, za ka zo ne.
Ni ma za a zo a da ni.
Au, yanzu man Tanko tafiyar za ka yi? Ka tafi kenan?